أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabta da matsala ta sanyin ƙashi, ko kuma wanda ya yi wata buguwa ko ya gurɗe gurin yake yawan tashi, musamman ma a wannan lokaci na sanyi, ko wanda ƙugunsa yake riƙewa ko gwiwarsa take riƙewa ko bayansa yake riƙewa ko wata gaɓa taka take riƙewa sanadiyya ta sanyin ƙashi, ko kuma ka bugu raunin yake yawan tashi. To insha Allahu ga fa'ida, ga maganin da za a haɗa domin magance wannan matsala cikin sauƙi, amma da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Abubuwan da ake buƙata domin haɗa wannan fa'ida su ne: da farko za a nemo man habbatus sauda, sannan abu na biyu za a nemi man tafarnuwa, sannan abu na uku za a nemi man jirjir, sannan abu na huɗu za a nemi man ƙustul hindi. Waɗannan su ne abubuwan da kake buƙata domin haɗa wannan fa'ida wajen magance matsala ta sanyin ƙashi ko buguwa ko riƙewa ta wata gaɓa a jikin ɗan adam. Bayan an samo waɗannan abubuwa, amma kowannensu ya zamana na Misira ne ko na Algeria, na Misira ko na Algeria ko da na Saudiyya aka samu, duk za a iya amfani da shi. Bayan an nemo su ya zama yawansu ɗaya, sannan a haɗe su a cikin wani mazubi mai kyau za a ajiye. To kullum mutum kaman da safe zai riƙa zuba wannan magani da ya haɗa a hannunsa, sai ya riƙa shafawa a duk inda yake riƙewa ko yake mai ciwo. Ba wai kai shafi kamar mai ka kai ka kawo ba, ka riƙa shafawa a hankali kana daddanna hannunka, ya zamana kana massaging, kana sawa haka yana shiga cikin ƙofofin da suke gashinka na wajen. Kana sawa, kana sawa, kana ɗan daddannawa, haka za ka riƙa yi duk gurin da yake riƙewa ko yake ciwo. Insha Allahu a yi haka da safe, a yi haka da yamma, a yi haka da daddare. Idan ba damar yi da yamma, a yi haka da safe sannan a yi da daddare. A riƙa maimaita haka na tsawon sati 2. Insha Allahu duk wata gaɓa da take ciwo ko take riƙewa, insha Allah aka yi amfani da wannan fa'ida za a samu waraka, za a samu biyan buƙata. Allah ya sa mu dace. Marasa lafiyanmu Allah ya ba su lafiya, kuma da muke da ita Allah ya ba mu ikon bautarsa da lafiyan da ya ara mana. ‘Yan uwa, kar a manta, idan ana amfana ku yi mana like, ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Masu son shiga group namu akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.